Kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar like.
Amma muka zamanto yanda muke, za a iya sayan kowa, za a iya sayan malami, ba wani malamin da ba za a iya sayan sa ba, illa man rahim, sai wanda Allah.
Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu a koda yaushe.
A cikin malamai kashi 90 cikin 100 duk za a saye su da kuɗi, su zo su ta jawo muku ayoyi suna tawili inda kuɗi ya gitta. Wani da miliyan 1, wani da 500,000, wani da miliyan 10, wani da miliyan 200, wani, domin an ce kowa yana da farashi. Yadda shugabannin Najeriya nan suka yi imani kowa za a iya sayansa, haka suka ce, sai dai in ba a je farashinsa ba. To mai aya da hadisi ma an saye shi, mai sunna da tauhidi an saye shi. To sai kuma mene? Haka kawai ka shafa kanka ruwa, ka gyara ɗabi'unka, ka gyara halayenka, ka gyara, ka kusanci da Allah. Barandana alƙalai a saye su, sojoji a saye su, EFCC a saye su, ICPC a saye su, menene 'yan sandan ciki da na ɓoye da na lungu duk za ka saye su, sai dai in baka da kuɗi. To a irin wannan kwamacalar ta rayuwa, abinda kawai mutum zai iya tsira shine ya gyara kansa. Kai iyakar ƙoƙarinka kana rairaye abin da kake ci da abin da kake sha da abin da kake yi da aikinka da inda kake zuwa da mu'amalarka da mutane, kana kyautata su, shikenan ka zira musu ido ka gani. Wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Haka Allah ya ce, wa sayalamu allazina zalamu. Duk wanda ya zalunci zaka gani, da sannu waɗanda suka zalunci za su ga wani shashi ne zai karkata. Kai dai ka kasance baka cikin su, shikenan. Ka kasance ka zama ka'ida nan ta bin, if you can't defeat them, join them. In ka kasa gama da su, shiga ayi da kai. Wannan yahudanci ne. If you can't defeat them, in ba za ka iya gama da su ba, to koma gefe ka ja ka yi shiru ka kalle su. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibu. Ni dai na san wallahi, kun san ƙasan nan, wallahi tallahi wannan zaluncin ba zai tafi a haka ba. Ko dai a gyara mu da bala'i yanda sai kowa ya mutu da musiba, ko mu gyara a hankali. Dole sai an yi ɗayan biyu. Ku rubuta wannan ku ajiye. Ko dai gyaran ya zo da bala'i yadda 2% ɗinmu sai sun mutu, kashi 2 cikin ukunmu sai sun mutu, ko kuma mu yi hankali, shugabanninmu su yi hankali, su gyara a hankali. Dole sai an yi ɗayan biyu. Wannan sunnan Allah ce. Kuma in wattaqu fitnatan ne la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In fitinar ta zo, ba su azzaliman kawai ba, sai ta shafi kowa, sai ta shafi kowa. Wannan zai ƙara tabbatar ma cewa ka gyara kanka, don duk lokacin da fitinar ta zo ka tafi lahira, alhamdulillah. In ka je lahira aka ce kai bakka, kullun yub'athu ala niyyatihi, aka ce dan aljanna ne kai, ka huta. Amma kar fitinar ta zo ka mutu kai ma kana cikin azzalimai, to shine babban musiba. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana al-iman.
Tuni dai wani malami ya magana akan cewa wato kowane malami za a iya sayan sa a wannan lokaci, kamar yadda malamin yake magana, duba da yanayin yadda ya ce akwai malaman da suke amfani da mumbari domin gabatar da siyasar su. Wannan dai magana da wannan malami ya fara yi lallai ta ɗaura kan musamman ma waɗanda suka yi mamakin irin kalaman da ya yi. Wannan dai ya biyo bayan abubuwan da suke faruwa ne musamman ma a wannan lokaci da ake ganin cewa guguwar siyasa musamman ma a ɓangaren Kano tana ƙara ƙamari, musamman ma tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC. Tuni dai ake kallon wannan akwai sabon salo da ake ganin cewa siyasar za ta zo da shi. Sai dai ana ganin cewa wato alƙalan da za su yanke wannan hukunci a shirye suke da su yanke hukuncin da ake ganin cewa zai daidai da hankalin da wato hankali zai ɗauka. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da ake dako musamman ma a wannan lokaci. Ana jiran dai a ga hukuncin da za a yanke musamman ma akan shari'ar da ake gabatarwa a tsakanin Gawuna da Abba Kabir Yusuf. Sai dai kawai abin jira a gani shine shin ko za a Yanke hukuncin nan kamar yadda aka saba, ko za a samu sabon sauyi, musamman ma a wannan wato wannan kotun ɗaukaka ƙara ita ce dai wadda za ta yanke wannan hukunci. To abin jira dai a gani shine, shin ko za a samu sauyin sabon salo?